Domin kai ne mai kiyayewa. Mun gode maka Uba.
Mun gode maka Uba, mun gode maka Uba, mun gode maka Uba, mun gode maka Uba, domin kai ne mai kiyaye mu. Mun gode maka Uba, domin kai ne mai kiyayewa. Mun gode maka Uba, Rabbana.
Mun gode maka Uba, mun gode maka Uba, mun gode maka Uba, mun gode maka Uba, domin kai ne mai kiyaye mu. Mun gode maka Uba, domin kai ne mai kiyaye mu. Mun gode maka Uba.
Ai, domin kai ne mai kiyaye mu. Mun gode maka Uba, domin kai ne mai kiyayewa. Mun gode maka Uba.
Assalamu alaikum. Alherin Ubangiji mai daɗi, taimako ga Allah.
Alherin Ubangiji mai daɗi, taimako ga Allah.
Alherin Ubangiji mai daɗi, taimako ga Allah. Alherin Ubangiji mai daɗi.
Ya jalla wahidin Allah.
Ubangiji ka karɓi rokona.
Ya jalla wahidin Allah.
Ubangiji ka karɓi rokona. Don yanzu mun shirin waƙa, Allah taimaka mana. Don mu gama ta da lahira baki.
Kowa ke dogaro ga Allah.
Ko yaushe kaga baya jin haushi.
Kowa ke dogaro ga Allah.
Ko yaushe kaga baya jin haushi.
Kullum ya tashi yin aiki,
shaiɗan baya ja da shi. Domin ikon Ubangiji mai daɗi.
Kusa haukan biri ta banza ne.
Miji ya gano kare, to daga nan baya kara zirga-zirga.
Yawon biri na wofi ne.
Miji ya gano kare, to daga nan baya kara zirga-zirga. Taimako ga Allah, alherin Ubangiji mai daɗi, taimako ga Allah. Alherin Ubangiji mai daɗi.
To in kana biɗan tafiyanka da sauri, a je a dawo ne.
To sai a je ga mai mota, yanzu sai a je a dawo, amma ba a je ga mai jaki ba.
Kowa yake biɗan ceto.
To malam ya kama don Allah ya ji daɗi a duniya, har ma can a lahira baki ɗaya.
In dai kina biɗan ceto.
To malam ka kama don Allah a ji daɗi a duniya, har ma can a lahira baki ɗaya. Godiya ga Isa domin ƙaunarsa mai yawa ce, ya sa ya kai ga gicciye, domin ceto ga 'yan adam baki ɗaya. Wannan taimakon da kike mana shi ne ya sa mu jin daɗi, shi ne ya ba mu iko kan bisa komai a duniya. A kullum taimakon ke mai daɗi. Sai godiya muke domin alherin Ubangiji mai daɗi.
Sai godiya muke don alherin Ubangiji mai daɗi. Allah ya mana kyautan ilimi, sai godiya muke don alherin Ubangiji mai daɗi. Ya duk abin da ka samu, inda bai zamo haramun ba, duka Allah ya ba da shi, don kullum taimako yake mai daɗi. Ya duk abin da mun samu, inda bai zamo haramun ba, duka Allah ya ba da shi, don kullum taimako yake mai daɗi. Shi yasa a yau komin wahala ko ina cikin daɗi, ko na tashi zani yin waƙa, ko na tashi ba na yi, har abada ba ni manta mai ceto. Ya zo da lafiya Isa.
Ya zo da lafiya Isa.
Ya zo da Ba mu.
Haka.
Mu 'yan uwa mu ɗau aniya kan aikin da Yesu ya bayar. Shi ne ya ce mu tashi mu yada bishara a duniya kullum. In muka zo ga yin aiki mu bi baiwan da Yesu ya ba mu. Allah ya maka baiwan yin wa'azi, maza ka ɗo shiri ya fi. Allah ya maka baiwan bayaswa ne, ka ɗo shiri malam. Allah ya maka baiwan yin waƙa, maza ka ɗo shiri ya fi. Aikin da ba ya son wasa, saboda Almasihu ma ya ce mu ɗauki haƙuri da jimrewa kuma kowa ya mika kai. Don Allah sai mu daina shuna-shuna. Lokaci yana tafiya jama'a, gara mu shirin tuba. To wanda duka gan shi da rai wata ran dole zai mace, sai dai lokacinsa ko bai zo ba. Duka mu mawakanmu kowa yanda mu shirin waƙa. Ana ta kwana ana tashi, wata ran dole ma mace. Sai wani ya zo ya gan mu bai sama ba. Wanda ke shirin kuma ya nasara da duniya cikin sauƙi. Ka iske shi biyayya duk da umarnin da Yesu ya bashi. Aikin da duka aka hada masa ya bar su baya yi. Za ka ga ƙauna gare shi ba gaba ba. Ayyukan da duka aka yi ta nufin Yesu shi ake murna. Aikin da ba nufin Allah ko an tashi za a yi. Kama juma sai a sama homa homa, taimako ga Allah. Alherin Ubangiji mai daɗi, taimako ga Allah.